Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya mai girma shugaban ƙasa, hakika ana yi wa talakawa bayan Allah kisa kisan gilla a jihar Zamfara. Ana yi musu kisan wulakanci, ana kashe su kisa irin na gadara, kai ka ce babu gwamnati a Najeriya. An kashe da yawa a cikin wannan mako, kuma a cikin wannan shekara an kashe ɗaruruwan mutane. Ba su ji ba, ba su gani ba, ba su yi wa kowa laifin komai ba, sai dai kawai dan talakawa ne su. Laifinsu kawai su talakawa ne, ba su da kuɗi, masu noma ne, ba sarakuna ba, ba 'yan siyasa ba, ba ministoci ba, ba gwamnoni ba, ba kwamishinoni ba. Ana kashe su, ba su ji ba, ba su gani ba, ba su aikata laifin komai ba. A lokacin da ka yi yaƙin neman zaɓe, ya mai girma shugaban ƙasa, ka yi mana alkawari. Ɗaya daga cikin manya-manyan alkawarin ka shine za ka tsare rayukanmu da dukiyoyinmu. Muka tashi muka yi aiki jini da fata, muka yi iya duk yadda za mu yi ka zama shugaban ƙasa, kuma cikin waɗanda suka yi wannan ƙoƙari har da mutanen jihar Zamfara. A lokacin da ka yi rantsuwar kama mulki, ka yi rantsuwa da Alkur'ani cewa za ka tsare rayukanmu da dukiyoyinmu. Kuma dokokin Najeriya sun ɗaura nauyin tsare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya a wuyanka. Shi yasa 'yan sanda da 'yan sandan ciki, wato jami'an tsaro na SSS, da sojoji duka suna ƙarƙashin ka ne a matsayinka na shugaban ƙasa, ba ƙarƙashin gwamnoni ba, ba ƙarƙashin wato ciyamomi ba, ba ƙarƙashin kansiloli ba. Sannan kuma na tabbata Allah Ta'ala zai tambaye ka gobe kiyama a kan ran kowane ɗan Najeriya da aka kashe. Kuma lalle sai ka yi bayani akan ƙoƙarin da ka yi, kuma ka nuna cewa lalle ka yi iya iyawarka, abin da ya fi ƙarfinka shi ya sa aka yi wannan kisa kafin ka tsira. Ya mai girma shugaban ƙasa, ina kira gare ka, ka ayyana dokar ta ɓaci a jihar Zamfara. A fili take cewa gwamnan jihar Zamfara ya gaza, baya abin da ya dace wajen kira lalle a zo a tabbatar da cewa an tsaida kashe mutane talakawa bayin Allah a jihar Zamfara. Kuma sashi na 305 da ya baka daman ayyana dokar ta ɓaci a duk wani ɓangare na Najeriya, ɗaya daga cikin abubuwan da ya ce idan aka samu lalle za a ayyana dokar ta ɓaci shine idan aka samu irin wannan lalacewar tsaro da yawan kisa na al'umma a guri. Saboda haka lalle na tabbata cewa wannan sashi zai yi aiki a jihar Zamfara, kuma ina kira gare ka, ka ayyana dokar ta ɓaci. Idan ka ayyana dokar ta ɓaci, za ka samu daman riƙe waɗansu daga cikin kuɗaɗen da ake tura wa gwamnan jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara domin a yi aiki wajen tabbatar da cewa an wato dakatar da kashe-kashen da ake a wannan jiha. Sannan kuma ayyana dokar ta ɓaci zai baka daman wato ɗaukan waɗansu kuɗaɗe a aljihun gwamnatin tarayya ka ƙara akan wanda za ka riƙe na jihar Zamfara. Sannan zai baka daman ikon tura sojoji masu ɗimbin yawa da kuma ma'aikatan jin ƙai domin a tabbatar da cewa an dakatar da wannan kashe-kashe, sannan kuma an ba waɗanda wannan kashe-kashe ya shafa wato taimakon jin ƙai. Na tabbata cewa mutanen jihar Zamfara suna cikin bala'i, suna cikin ƙangi, kuma talakawa ne, ba abin da suka yi, ba su aikata wa kowa laifin komai ba. Suna nan noma kawai suke da kiwo, suna nema wa iyalinsu abin da za su ci. Ana kashe su. Don girman Allah ka tashi kai wani abu akan wannan abu. Don Allah, don Allah ka tashi kai wani abu. Don Allah a dakatar da kashe mutane. Sai ka ce ba gwamnati. Sai ka ce ba gwamnati a Najeriya. Don Allah a dakatar da kashe mutanen jihar Zamfara. Ya za a yi a bar waɗansu mugaye marasa imani su ɗebi makamai kawai su zo suna kashe mutane?
Kuma ba su aikata musu laifin komai ba. Shin zama talaka a Najeriya ma ya zama laifi kenan? Ka zauna baka da kuɗi, kai ba ɗan sarki ba ne, kai ba ɗan gwamna ba ne, kai ba ɗan shugaban ƙasa ba ne, kai ba ɗan minista ba ne, shi ma ya zama laifi? Ba a yi wa 'yan Najeriya komai ba, ba a taimaki talaka ba, amma a bar shi ma ya rayu ya zama aiki. Don Allah shugaban ƙasa, ka tashi kai wani abu a kai. Ƙoƙarinka ko rashin ƙoƙarinka a jihar Zamfara da sauran guraren da ake kashe-kashe a Najeriya zai shiga tarihi, kuma na tabbatar da cewa wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka akan kowane ɗaya daga cikin rayuka da aka rasa ko kuma aka wato aka gigita wa rayuwa a ƙarƙashinka, kuma sai ka yi bayani akan ƙoƙarin da kai kafin ka tsira. Waɗanda suke zuwa suna ƙarya cewa komai lafiya ƙalau ne a Najeriya ba za su iya dakatar da Allah daga yi maka hisabi ba. Kuma Allah ya sani, wallahi muna wannan kira ne don a gyara. Don girman Allah a tashi a yi wani abu, don Allah a ayyana dokar ta ɓaci a jihar Zamfara. Mutanen jihar Zamfara a yanzu ba sa buƙatar aikin titi ko aikin asibiti ko aikin makaranta. Abin da yanzu suke buƙata a yanzu yanzu nan shine a dakatar da wannan kashe-kashe. Don Allah shugaban ƙasa, ka tashi ka yi wani abu a kai. Allah ya sa mu dace.